أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, ina yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mun wayi gari lafiya kuma mu yi ni lafiya. A cikin wannan shiri namu mai suna Abincinka Maganinka, wanda hukumar gidan talabijin ta Sunna TV Leƙa Gidan Kowa take kawo muku a daidai wannan lokaci, nake muku barka da zuwa. Har kullum kamar yadda muka saba a gabatar da wannan shiri wanda muke gabatar da bayanai a likitance abin da ya shafi abincin da ya kamata mutum ya ci, lokacin da ya kamata a ci abincin, da kuma yadda ya kamata mutum ya tsara abincin saboda dangantakar shi da halittar da Allah Subhanahu wata'ala ya yi ma ɗan adam ta gaɓoɓin jikin shi, wadda asali wannan abincin an yi shi ne domin ya taimaka ma waɗannan gaɓoɓin. To in aka samar da shi ta hanyar da ya dace, aka sarrafa shi ta hanyar da ya kamata, to sai ya zamana ya taimaka ma waɗannan gaɓoɓin, ya taimaka wa jikin. In kuma aka samu akasin haka, to sai ya zamana cewa bai amfanar ba, bai samar da abin da ake so a samu ba, ko kuma ma ya zama ya haifar da wata matsala ko cuta wadda kuma daga baya sai an nemi magani domin magance ta. Kamar yadda muka ɗauko bayani a cikin shirin da ya gabata, muna magana akan yadda ake abinci yake gurɓacewa ya canza daga ɗabi'ar shi ta asali ya koma ya zama cuta wadda kuma za ta iya cutarwa. To akwai wani abu wanda yake da muhimmanci a wannan gaɓar kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. Wato shi jikin ɗan adam da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi, to an yi shi hawa-hawa ne, daki-daki. Kamar misali, daga halittar jikin ɗan adam aka samu wata dabara, aka halicci ko kuma aka ƙirƙiri waɗansu abubuwa da yawa waɗanda ake amfani da su a yau da gobe wanda ɗan adam ɗin yake amfani da shi. Misali, daga cikin misali kamar motar hawa ko mashin ko jirgin sama ko dai wani abu da yake amfani da injin. To idan ka ɗauki mota, za ka ga tana da ɓangarori daban-daban. Akwai abin da ake ce ma radiator a mota, wanda shi yake ake zuba ma ruwa ya tafi cikin injin ya yi aikin da ya kamata. Akwai inda ake zuba injin oil a jikin pipe ɗin shi. Akwai inda ake zuba fetur a jikin tanki. Duka waɗannan abubuwan guda uku da ma waɗansu wanda ba su ba, dukkansu in sun taho injin suke zuwa su yi aiki. To amma da za ka ɗauki ruwa ka zuba shi a hanyar injin oil, sai ya ɓata injin ɗin. Da za ka ɗauki fetur ka sa shi a hanyar ruwa, sai ya ɓata injin ɗin. To haka Allah Subhanahu wataala ya halicci ɗan adam ne da systems daban-daban, wato ayyuka daban-daban, tsare-tsare daban-daban. Su suka haɗu suka ba da wannan jikin. To shi wannan jikin na ɗan adam wanda a turanci ake kiran shi body, kafin ya zama body a kira shi jiki, sai da aka saman mishi da wasu tsare-tsare ɗai-ɗai-ɗai-ɗai kamar guda 9 ko 10 ko 11, gwargwadon yadda saɓanin masana ya kasance. Misali, mu ɗauki guda 10 ne. Waɗannan tsare-tsaren su ne a turanci ake ce ma systems of the body, wato tsare-tsaren jiki. System of the body, tsarin jiki. Wannan tsarin kowanne yana zaman kanshi ne, amma sai sun haɗu kuma suke ba da jikin. Misali, akwai abin da ake ce ma respiratory system. Wannan respiratory system ɗin wani tsari ne wanda yake kula da shaƙan numfashi, sarrafa shi, aiki da shi da kuma fitar da shi.
Wannan tsari ne mai zaman kanshi a jikin mutum. Akwai tsarin da ake ce ma digestive system, wato tsarin da yake kula da cin abinci, tauna shi, haɗiye shi, sarrafa shi, aikin shi da kuma fitar da shi a jikin mutum. Shi ma tsari ne mai zaman kanshi. To akwai ire-iren waɗannan tsarurrukan: lymphatic system, skeletal system, nervous system da makamantansu. Su ne suka haɗu. Waɗannan tsare-tsaren in aka haɗa su wuri ɗaya duka sai su ba da mutum. Da zaran tsari ɗaya ya samu matsala a jikin mutum, to shikenan jikin mutum sai ya samu matsala. Misali, a ce abin da ke narkar da abinci a cikin jikin mutum baya aiki. Na fi so duk lokacin da za mu yi irin wannan misalin, to mu ɗauko misali da tsarin da ke magana akan abincin, tun da dama shirinmu abinci ne muke magana akan shi, da kuma yadda abinci ya zama magani, wato abincinka maganinka. To idan ka kalli cewan in an ɗauki waɗannan tsare-tsaren, kowane tsari guda ɗaya shi kaɗai in ya kauce, to sauran tsarukan duka ba za su yi aiki ba, za su samu matsala. To shi yasa sai sun taru duka sai su ba da jikin mutum, shine body. To haka kuma in an zo an ɗauki waɗannan tsare-tsaren, kowane ɗayan an ɗauka a gefe, shi kuma yana da abubuwan da suka haɗu suka yi shi, su ake ce ma sassa. Sassa wato gaɓoɓi, su ne a turance ake ce ma wato organs. Waɗannan organs ɗin, bari mu ɗauki digestive system ɗin, wato tsarin da ke kula da cin abinci da sarrafa shi. Shi wannan tsarin na cin abinci yana da organs, kamar misali a ce wannan maƙogwaron na baya, ba wannan na gaba ba, wanda ake ce ma esophagus, wanda shi ke ɗaukan abincin. Inda yake kai abincin shi ake ce ma tumbi, wato stomach. Yana cikin organs ko gaɓoɓin da suke kula da sarrafa abinci. Daga cikin ciki, tumbi yana ɗaukan abinci ya sarrafa shi, kuma sai ya ba ƙaramin hanji, shine small intestine. Shi ma wannan wani gaba ne na kula da tsarin cin abinci. Ƙaramin hanji, small intestine, in ya gama zai ba ma large intestine. To waɗannan wasu ne daga cikin gaɓoɓi wanda suke zama, wato wanda ake kiransu a turance digestive organs, wato gaɓoɓi da suke kula da cin abincin mutum. To duka waɗannan gaɓoɓin da na lissafa da wasunsu, in sun haɗu gaba ɗaya, to shine suke ba da wannan system ɗin na digestive system. Idan aka rasa ɗaya daga cikinsu, to duka sauran su ma ba zai yiwu su yi abin da ya kamata ba, ko za su yi a wahalce, ko kuma kwata-kwata ma ba za su yi aiki ba. To in kuma ka ɗauki kowanne ɗaya daga cikin waɗannan organs ɗin, akwai abin da sassan da aka yi amfani da shi aka samar da shi, shi ake ce ma tissue. In ka ɗauki tumbi, yana da tissues: fata ne, tsoka ne, ƙashi ne, tantani ne, gashi ne, wanda suka haɗu suka yi wannan, su ake ce ma tissues. To shi wannan tissue ɗin kuma, kowane tissue in ka ɗauka wanda ake amfani da shi wurin samar da organ, yana da asalin ƙwayoyin halittar da suka taru suka samar da shi, su ake ce ma cells. To dukkan wannan dogon bayanin da na yi, ina so ne in jawo hankalinmu mu fahimci asalin ƙwayar halitta wadda daga ita ne duk aka samar da waɗannan complex abubuwan masu yawa, ita ake ce ma cell, ƙwayan halitta. To wannan ƙwayan halitta ita ce take da alaƙa da yanayin abincin da kake ci, yanayin abin da kake sha, wane lokaci kake cin su, yaya aka yi aka samar da su, kuma yaya kake amfani da su. To idan wannan cell ɗin, wannan ƙwayan halitta ya gamsu da abin da kake bashi, ya gamsu da lokacin da kake bashi, to shi kenan sai ya ci gaba da yin aiki yadda ya kamata. In kuma bai gamsu ba, aka samu matsala, to sai matsaloli su ta faruwa a jikin mutum. Kaɗan daga cikin matsalolin da abinci yake iya kawo su a jikin mutum, akwai rashe-rashen lafiya iri-iri. Wanda ya fi shahara, akwai matsala ta kansa.
Daga cikin dalilai da matsaloli da suke haddasar da waɗansu nau'uka na kansa a jikin mutum, akwai yanayin abincin da mutum ke ci, akwai yanayin yadda aka sarrafa abincin da kake ci, akwai kuma yanayin yadda lokacin da kake cin abinci. Waɗannan abubuwan uku suna da muhimmanci. Akwai abincin da kwata-kwata sarrafa shi ta fita daga ƙa'idar da ya kamata ya zama abinci. Mun yi bayani a satin da ya wuce. To idan aka samu abinci ya samu wannan sifar, to dole zai haifar da matsala a jikin mutum, kowace irin matsala. To akwai kuma abincin da ya cancanta a kira shi abinci saboda yadda aka yi processing ɗin shi abinci ne mai kyau, masha Allah. To amma kuma lokacin da kai amfani da shi wurin cin abincin ya shiga jikinka ba lokacin cin abinci ba ne, to sai ya je ya zama matsala a cikin jikin mutum. Don haka kansa tana da hanyoyi daban-daban, tana da nau'uka daban-daban, amma ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samunta akwai abinci idan bai samu yadda ya kamata ba. Sannan abu na biyu, akwai ciwon siga. Wannan ciwon siga, kamar yadda muka faɗi a baya, in muka kammala wannan shirin da muke yi, insha Allah abin da za mu ɗauko shine za mu ɗauko cututtuka ɗaya bayan ɗaya tun daga manyansu har ƙananansu, sai mu yi bayani a kansu: menene yake kawo cuta kaza, menene zai iya kare mutum daga kamuwa da wannan cutar, in kuma ta faru yaya mutum zai yi ya warkar da ita. To akwai siga, wanda wannan ciwon na siga yana ɗaya daga cikin cututtuka daban-daban wanda suke amfani da ƙarfin da suke da shi da tasirinsu a jikin mutum wurin hallakar da garkuwar da ke kare jiki daga samuwar wasu cututtuka. Shi yasa idan siga ta illata mutum a jiki, to kowane irin cuta tana iya shiga jikin shi. To saboda haka yake da matuƙar muhimmanci a wannan gaba mu fahimci cewa lallai wajibi ne abinci sai an sarrafa shi yadda ya kamata, kuma sai an yi amfani da shi wurin yadda ya kamata da lokacin da ya kamata. To a cikin shirinmu da ya gabata mun fara bayani ne akan abin da a turanci ake ce ma GMO, wato genetically modified food, abincin da aka canza halittar shi, aka canza tsarin shi daga asalin halittar da Allah ya yi mishi, aka yi mishi wasu ƙari ko aka yi mai wani ragi, ko dai don ya daɗe ko kuma don ya ƙara yawa ko don ya ƙara girma. Mun ba da misalai daban-daban. Ana canza abinci, ana canza dabba. Mun yi misali yadda ake canza abinci, mun yi misali yadda ake canza dabba, sannan ana canza itatuwa ko tsirrai. A yi abin da ake ce ma goyo. Akwai yadda ake yin goyo a al'adance, a ilmance, akwai kuma yadda ake yin goyo a zamanance, a ilmance. To ta fuskar zamanin nan akan shigo da waɗansu abubuwa wanda suna iya haddasar da wannan ƙwayar da za a shuka sai ya zamana ta ƙara yawa ko ta ƙara girma ko ta ƙara lafiya ko kuma ta rage lafiya. To sannan sai abu na gaba na ƙarshe wanda ake iya canzawa shine shi kanshi magani wanda ake amfani da shi. To kuma wannan gaɓa ce wadda take da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa yadda ake canza abinci, yadda ake canza dabba, yadda ake canza tsirrai ko itatuwa, to haka ana iya canza magani. To saboda haka idan mutum ya fahimci waɗancan abubuwan da ake iya canzawa, to shi kanshi maganin, wanda shi magani ya samu ne ko kuma an samar da shi ne domin ya je ya gyara wata matsala da ta faru wadda ake ce ma rashin lafiya ko cuta. To misalai daga cikin abin da zan ba da misali yadda ake canza magani shine waɗannan itatuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta tare da mu, dukkaninsu, yawancinsu ko kuma dukkansu suna da amfani a gare mu, ko a lafiyanmu, ko a hankalinmu, ko a zamantakewanmu, ko a abincinmu, wanda abincin yana kuma da alaƙa da magani. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya faɗi a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
Wato Allah Subhanahu wataala shine wanda ya halitta muku dukkan abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, an yi shi ne don ku. To itatuwa in ka ɗauke su, ganye in ka ɗauka, tsirrai, ƙwari, dabbobi da makamantansu, dukkansu suna da amfanin da suke da shi ga ɗan adam. Sai dai wani ka sani, wani kuma baka sani ba. To da aka zo misali yanzu iccen dabino yana samar da 'ya'yan dabino, wanda wannan dabinon abinci ne kuma magani ne, abincinka maganinka. To yaya ake yi a canza wannan maganin da ke cikin dabino? Yadda ake a canza shi shine, asali ɗabi'ar dabino shine an san aka shuka shi yakan ɗauki wasu shekaru ya fito, ya ɗauki shekaru ya yi ice, ya ɗauki shekaru ya yi 'ya'ya, ya ɗauki shekaru su nuna kafin a fara amfana da shi. To irin abin da yake samu daga cikin ƙasa na yanayi daban-daban, zafi zai zo, sanyi zai zo, damuna za ta zo, rani zai zo, dukkan waɗannan abubuwan abin da ake samu a cikin ƙarƙashin ƙasa suna shiga ta jikin jijiyoyin shi daga ƙasa, suna bin jikin shi, suna kaiwa sama, suna kai ma 'ya'yan itatuwan nan. To sai ya zama na wannan 'ya'yan dabinan sai ya zama magani a jikin mutum. Gwargwadon ɗaukan dogon lokacin da ya yi, gwargwadon abin da zai samu. To sai zamani ya zo aka samu wani irin ci gaban da ana iya samar da dabino ba tare da ya ɗauki wannan dogon shekarun ba. To rashin daɗewan nan da ya yi, rashin samun wasu sinadarai ne wanda ya kamata ya samu. To saboda haka sai ya zamana ɗayan abu biyu, ko dai ka ci dabino ya ƙi maka magani, ko kuma ka ci dabino ya samar maka da matsala. To wannan na ba da misali ne akan dabino. Dukkan wani ice da za ka iya ɗaukowa za ka iya ba kanka misali da shi. Mangoro ce, dalbejiya ne ko bedi kamar yadda wasu hausarsu take, kwakwa ne, lemu ne, ayaba ne, kankana ne. Dukkan wani irin tsiro ko ice kana iya ba kanka misali da shi a irin wannan misali. In muka dawo ɓangaren ƙwari, kamar yadda mun ba da misali a wurin tsuntsaye a inda muke magana a kan dabbobi, sai muka ba da misalin tsuntsu, muka ba da misalin kaza yadda ake canza kwanta. To in ka zo wurin ƙwari ka ɗauki zuma. Ita zuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya shaide ta a cikin Alƙur'ani cewa shi ya ba ta izini ta dinga bin itatuwa da wurare daban-daban tana cin abinci, ta je duk inda take so ta gina gidanta ko a cikin gidanka ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wato ta yi gida a dutse, ta yi a itatuwa, ta zo inda kai kake mu'amala ka, ko da cikin ɗakinka ne, in zuma ta ga dama sai ta shiga ta yi gida. Thumma kuli, sannan kuma sai aka bata wani irin izini, an bata izinin gina gida, sai kuma aka ce mata ke zuma ki je ki ci min kulli thamarati, duk wani kayan daɗi, duk wani kaya mai kyau na abinci, 'ya'yan itatuwa ne, ganye ne, tsiro ne, ƙwari ne, wane ne, duk abin da yake abinci ne zuma ta ci. To da zuma ta ci wannan abubuwan, can ƙarshe sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ya khruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, sai ce fihi shifa'un linnas. Zuma tana fitar da wani abu daga cikinta a matsayin kashi. In ta yi kashi, a cikin wannan kashin sai a samu wani abin sha wanda yake da laununnuka daban-daban da ɗanɗano daban-daban. Kaga wata zuma baƙa, wata fara, wata ja, wata mai duhu, wata mai haske. Sannan kuma fihi shifa'un linnas, a ciki kuma akwai waraka ga cututtukan da mutane suke yi. To saboda haka ita zuma da nassin Alƙur'ani Allah ya sanar da ita a matsayin magani ga dukkan kowace irin cuta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. To idan ka duba hikima ta Allah Subhanahu wata'ala wadda ka iya gani, Ko ka iya fahimta ko aka iya hararo maka, sai ka ga sauran ƙwari da sauran tsuntsaye da sauran dabbobi wanda suka yi kama da zuma sukan zama magani ne idan sun ɗauki ɗabi'ar zuma. Me yasa kaza da ake kiwo ta zama magani? Saboda ta ɗauki ɗabi'ar ciye-ciye, ta ci wancan icen, ta ci wancan ganyen, ta ci wancan ƙwaron, ta sha wancan ruwan, wanda kai kana buƙatar su amma kuma ba direct za ka iya shan su ba. Kamar yanzu misali, mutum yana buƙatar iccen mangwaro ya samar mishi da wasu sinadari, amma ba zai iya gurguran iccen dabinon ba, a iccen mangwaron ba. To sai zuma ta je sai ta ci wannan icen, sai ta zo ta yi kashi, sai ta baka zumar ka sha. Kaza sai ta je ta ci wancan ƙwaron, sai ta zo ya zama magani a jikinta, sai a yanka ta ta zama abinci, sai a baka naman ka ci, sai ya zama maka magani. To da aka tashi ana so a lalata wannan abincin da zumar take bayarwa wanda yake magani ne kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi. To sai zamani ya zo da kiwon zuma. Don haka yanzu in kana son zuma, kafin ka samu irin wancan zuman da ake kamawa a daji, to kana da aiki babba. Ana samu, akwai ta da yawa sosai, amma kafin ka samu, saboda zamani ya zo ya yawaita wannan hanyar, sai waccan hanyar ta taƙaitu. Yanzu ana da hanyar da ake kiwon zuma. Sai a tattara su a wurin da ake so a tattara su, a aje musu abin da ake so su ci, ko kuma a ba su access, a ba su dama ga inda ake so su je, su je su ci abin da ake so su ci, su dawo. Ba kamar yadda halittarsu take ta an ba su dama su ci komai ba. Min kulli thamarati Allah ya ce. Malaman Larabci suke cewa idan min ta taso, wato harafi ko kuma kalma wadda take ba ta da mu'arifa, ba alif da lam, to ana nufin kullum kulliya ce. Wato kowane irin abinci, in dai abinci ne, Allah ya ba zuma dama ta ci. To kai kuma idan za ka yi kiwon zuma, to kana taƙaita ma zuma abincin da za ta ci. To saboda haka kana taƙaita maganin da za ta bayar. Shi yasa yanzu sai ka sha zuma, ba za ta ba da abin da ake buƙata na ta bayar ba. To da aka gangaro, aka gangaro ma, yanzu sai muka samu kanmu a cikin wani lokaci, cikin wani zamani wanda zuman ma ba ma a buƙatar ta yi kashi ta ba da zuman, ba a buƙatar ƙudan zuman ma. Wasu suna zuwa lab sai su ƙirƙiri zumar, sai ta yi kama da waccan zumar. To amma abin tambaya shine, za ta ba da abin da waccan zumar take bayarwa? Sannan kuma wasu suna mix, suna algus, wato a samu zuman sai a sa a dafa siga ko wani abu makamancin haka, ko rake ko makamancin shi, sai a haɗa shi da zuma, sai ya ƙara ma zuman yawa. To duka waɗannan abubuwan hanyoyi ne na lalata magani, kamar yadda ake amfani da su wurin hanyar lalata abinci. To kuma kamar yadda na faɗa, daga cikin matsalolin da ake samu na idan aka canza abinci ko abin sha ko magani, irin abin da yake haifarwa a jikin mutum, yana haifar da cututtuka iri-iri. Daga ciki akwai abin da ake buƙata ya dinga fita daga jikinka, to sai ya zamana kuma su waɗannan su suke saman ma da shi. Yana daga cikin yadda ake canza magani ta hanyar ɗiban icen da yake magani, sai a yi chemicalizing ɗin shi, a mai da shi chemical, saboda ana so ya daɗe ko ya ƙara yawa ko ya ƙara tasiri ko ya ƙara ƙarfi, sai ya zama mai illa a jikin mutum. Misali, waɗanda suke shan magunguna na maza wanda yake ƙara ƙarfin namiji, ko mata da suke amfani da magungunan gyaran jiki irin wanda suke sawa a al'aurarsu saboda ya matsar da su ko ya musu wani abu wanda ba shi ne ainihin halittarsu ba. To kullum abin da muke cewa a daidai wannan gaɓar, a matsayinka namiji, duk wanda ya ce zai baka maganin da zai ƙara ma ƙarfi, ko kuma in kai ka nema, abin da ya kamata ka fara tunani shine, shin wannan abin da kake neman ƙarfi saboda shi ba ya da asalin halittar da Allah ya yi mishi?
Idan yana da asalin halittar da Allah ya mishi, menene ya sa ka sauka daga wannan halittar ka ragu? Sannan wannan maganin da za a baka, menene a cikin shi da zai sa ya mai da kai inda kake ko ya sa ka wuce? Duk wannan mutum ya kamata a ce yana wannan tunanin. Akwai abubuwa da suke rage ƙarfin ɗa namiji, wanda suke rage shi a halittar shi na wasu cututtuka, wanda in aka yi gwada ka aka gano cutar kana da ɗaya daga ciki ko kana da su, sai a magance su, shikenan sai ka koma yadda halittar ka take. Haka Allah ya yi halicci ɗan adam. Amma ba buƙatar ka sha wani abu wanda zai je ya cutar da zuciyarka, heart ɗinka. Bugawar zuciyar da take yi na yawo da jini yake a jikin mutum da shigan shi da fitan shi, shi ake ƙara ma speed ta wasu fuskoki, sai ya ƙara maka ƙarfi. Kana ganin kamar kana ƙaruwa ne, amma yana rage ka ne. To saboda haka akwai cututtuka daban-daban wanda suke samuwa a jikin mutum ta hanyar ire-iren waɗannan abubuwan da mutum yake sha, wanda an canza su ko an ƙara musu ƙarfi ko an ƙara musu tsawon rayuwa ko yawa ko girma, sai su zo daga baya su zama cuta a jikin mutum. Cututtukan suna da yawa, wasu daga cikinsu da za mu ɗan ɗauko su mu yi bayani a kansu ko kuma mu yi ishara kawai mu ba da misali. Insha Allahu wannan zai faru in Allah ya sa muna raye a darasinmu na gaba. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a daidai wannan gaba. A madadin hukumar gidan talabijin ta Sunna TV Leƙa Gidan Kowa wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, ni ɗan uwanku da nake gabatarwa Kabir Ishaq Alhassan da kuma ɗan uwa Malam Yahuza Ibrahim da ya ɗauki shirin, nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum.